Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Niger TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. Masu kallonmu da sauraronmu, a yau labarin namu zai kalli ƙungiyar addinin Musulunci inda take tallafawa. Wannan ƙungiya mai suna Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa ƙungiya ce wacce suke ba da agaji ga al'umma a yayin gudanar da salloli da dukkanin wa'azozi da ake gabatarwa a ƙasa. Ba kuma su tsaya nan ba, inda su ma sukan ziyarci asibitota domin ba da jini domin tallafa ma al'umma. Su dai wannan ƙungiya suna taimakawa ta fannoni da dama dangane da abubuwa da yake faruwa a ƙasa. Sun gudanar da wani taro ne na samina da nufin wayar da kan al'umma ta hanyar da za a taimaki bayin Allah a babban ofishinsu. A cewarsu, suna gudanar da wannan taro ne na wayar da kai dangane da yadda jama'a za su tallafa ma 'yan uwansu. A cewarsu, lokaci bayan lokaci sukan ba da jini ga masu buƙatan jini. A cewarsa, a duk lokacin da suka samu wani mai buƙatan jini suna bashi, sannan kuma suna ƙoƙari lokaci bayan lokaci a ɗiba jinin a ijiye domin sama marasa lafiya. A cewarsa, dukkan jihohin da ke cikin ƙasar suna yin ƙoƙari a kowace jiha suna ba da wannan jinin, kuma suna kira ga al'umma su ma su taimaka ta hanyar da za a taimaki al'umma dangane da ƙarin jini, domin yana ɗaya daga cikin hanyoyi da ake samun matsala da mace-mace na rashin jini. A cewarsa, wannan babban hanya ce ta taimakon al'umma, kuma shi ne abin da suka sanya a gaba. Ya kuma yi addu'o'i ma ƙasa.